بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina kuna gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 17 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu miladiya, February, shekara ta 2022. Yan uwa musulmi, kamar da kuka sani, muna cikin karatu wannan littafi mai albarka na Bulughul Maram. Yayin da muke karatu, sorry, al-ahkam sultaniya, ku riƙa min uzuri, na saba da Bulughul Maram, afwan. Al-ahkam sultaniya wal wilayat diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna babi na 13 wanda ke magana game da jizya da haraji. Mun ji abin da ake ce ma jizya, mun ji abin da ake ce ma haraji, mun ji inda suke da alaƙa, mun ji inda suke da bambance-bambance, mun ji hukuncin jizya, wanda shine yanzu muke ƙarshen fasali na game da jizya, wanda za mu yi magana yau akan sharuɗa na biyan jizya. Me haƙoƙin waɗanda suka biya jizya a matsayinsu kafuran amana? Me haƙoƙin waɗanda aka biya jizya gare su, wato a matsayinsu na musulmi wanda kafuran amana suka zauna a ƙasarsu? Wannan shine shafi na 193, 193. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa yushtaratu alaihim fi aqdil jizyati shartan. Wannan paragraph na ƙarshe kenan. Wa yushtaratu alaihim fi aqdil jizyati shartani, mustahabbun wa mustahabbun. Lokacin da suka biya jizya akwai sharaɗi biyu, nau'uka na sharaɗi biyu, wanda by virtue of da sun biya jizya, wannan ko an faɗe shi ko ba a faɗe shi ba, impliedly yana nan. Jama'a, ga doka ta shari'a akwai abubuwan da ba sai an ambace su ba, already an san su, babu buƙatar a faɗe su. Shine malamai suka ce mawai tahsilul hasil, abin da babu buƙatar sai an faɗe shi ba sai an faɗe shi ba. Jama'a, misali, aikin mace wa mijinta. Wani zai ce ko mace ta ce ai wajen ɗaura mata aure ba a ce ya yi mata ta yi mashi aiki ba, ta dafa mashi abinci. Wannan tahsilul hasil ne. Amma abin da ya shafi a ce to yanzu da ciyarwa da biyan buƙata da karantar da addini, Duka sun tashi daga nauyin mahaifinta sun dawo a nauyinka a matsayinka na miji. Wannan ana so a faɗe su. Amma abin da ya shafi wasu zamantakewa can ba sai an faɗa ba, saboda an san suna nan da mutum ya auri mace an san ba sai an faɗa ba. A ce mashi ta yi mashi abinci, ta yi mashi biyayya, ta yi mashi duk tahsilul hasil ne. To shi ma ga wannan biyan jizya wannan ana ce mai tahsilul hasil. Don haka ga sunan waɗanda ko an faɗe su ko ba a faɗe su ba suna nan. To sannan akwai mustahab waɗanda su a karan kansu an so su yi wannan, amma in ba su yi ba wannan kyautatawa ce tasu. Kun san akwai abin da ake ce ma kyautatawa, akwai kuma wajibi. Yanzu abin da shari'a ta aza maka a abin nan, misali zakka fitar da kai, shine miskini wanda ake ba zakka, ka ɗauki miski ka bashi wannan mudu ɗin, mudun nabi ɗin, kowane head na gidanka da kai da matarka da yaranka da duk wanda yake ƙarƙashin nauyinka, mudu ɗaya na abinci per head. Kun gane ko jama'a ko? Wannan sa'i, kun gane jama'a ko? Per head. To amma abin da ya shafi gyara abinci, yadda zai gyara abinci ko shi sai nama, wannan kyautatawa ne. Idan ka ga dama ka ba mutum zakat fidda kai, ka ce mai ga zakat fidda kai ɗina, sannan ga 5,000 a ƙara a gyara abinci. Wannan shi ake ce ma al-ihsan. Inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa ga komai. Allah annabi ya ce kai hadda yanka, idan mutum zai yanka ana son ya kyautata yankan shi. Ɗayan ku ya wasa wuƙar shi ba wajibi ba ne, amma saboda me annabi ya ce? Saboda ya sauƙaƙa ma dabbar da zai yanka, nan da nan ranta ya fita ta huta, kai ma ka huta. Kun gane kyautatawa ko? Har wa yau abin da yake wajibinka idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka ce mai assalamu alaikum. Wajibi ne gare ka ya ce maka wa alaikum salam ya maidan maka. Yana cikin hakki guda shida na musulmi akan musulmi. Amma bayan ka yi mashi sallama, wane ya gida, ya iyali, kwana biyu, ya kasuwa. Mun gane wannan duk cikin kyautatawa ne. Musulunci bai tambaye ka don me baka ce ma wane, baka tambaye shi gidan shi ba. Sallama aka ce ka yi. Kun gane ita ce wajibinka, amma kyautatawa shine ka ƙara daga kyautatawa. Kaga da damat kawa mutum sallama ba sai ka yi mashi murmushi ba, amma ka sani kyautatawa ne, kamar da annabi ya ce tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ka haɗu da ɗan uwanka ka yi mashi murmushi matsayin sadaka yake. To don haka ashe ga shari'a akwai abin da yake wajibi, akwai abin da ba wajibi ba ne, amma matsayin kyautatawa yake. Kun gane ko jama'a ko? To shine wannan yake nufi. Nan ya ce ammal mustahaqqu fa sittatu shurutun. Waɗanda suka cincinta ya ce sharuɗa guda shida ne. Ahaduha, na farkon su, Allah yazkuru kitaballahi ta'ala bi ta'anin fihi wala tahrifin lah. A matsayin su na zaman kafuran amana, idan suka biya jizya, ko kusa kada a ji sun yi suka ga Alƙur'ani, ko kusa kada a ji sun ɗauko Alƙur'ani suna son su walaƙanta shi, su ce ko su ce akwai abin nan ragi a cikin shi ko me. Alƙur'ani littafin Allah ne, ba nasu ba ne. Don haka babu ruwansu da Alƙur'ani. Lakum dinukum waliyadin. Wannan yarjejeniya da aka yi da ku yarjejeniya ce ta siyasa ta addini, amma bai yiwuwa kuna ƙasanmu, kuna matsayin ahalin zimmati, kafuran amana, wai da sunan kun bi abin nan sannan kuna suka ga addininmu. Ya ce ko kusa ba za a yadda ba. Wasani, na biyu, Allah ya zukuru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi takdhibin lahu wal iftira. Kada ko kusa a ji suna ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi yana ƙarya Su walaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan da muke ganin wa'annan da suke zuwa ƙasashen musulmi suna suka. Yanzu mu duba abubuwan da ya faru a wata jarida nan, zan gaya muku ita in kun manta ta. ThisDay ce ko wadda ta kawo abin da sukar da aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ta yi, babu gamu da wanda ya ita ta yi dan ita ta tallata. Ni a yanzu duk information da ke cikin wannan jarida, wallahi in ni gane shi na haƙura da shi saboda darajar ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu wannan jarida, kuma har gobe ni ga wannan jarida a teburin wanda nake wa magana, sai na ce wannan takardar ka fitar da ita ofis ɗinka a kawo maka ita. Akwai jarida kaza, akwai jarida kaza. Amma mantuwa muke da shi, muna da mantuwa da abubuwan nan. Ana ɗaukar mataki idan mutum ya yi tit for tat, wallahi ba za su sake ba. Yanzu da duk musulmi su haɗa kai su ce wannan jaridar da ta kawo ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba karanta ta, ku je ku gani irin hasarar da za su yi. Wallahi sai sun karya. Yanzu wannan Twitter da tawwa ba manzon Allah tawwa ɓatanci ba, wani shugaba tawwa ɓatanci, aka hana ta yi, ku ga yadda suka kama kame kame ba. Wannan wa Twitter suna iya haƙurin duk duniya, suna iya haƙurin Najeriya. Najeriya ɗaya ne daga cikin ƙasashe wajen 200 da ‘yan kai ko kuma 100 da ‘yan kai na duniya, ko ba haka ba? Amma suka kasa haƙuri. To ina jaridar da ta zama ta Najeriya ce kawai, ta dogara ga 'yan Najeriya masu karatun jarida. Ina ga wannan jarida aƙalla ga yini akwai ƙila musulmi ya kai miliyan 1 wanda ƙila zai karanta ta. Da musulmi za su ɗauki wannan matakin, ni ga muku wallahi yanzu ban karatunta. Wani bincike ina yi, ina matuƙat ƙishirwa akan information ɗin nan, sai a wannan jarida yake. Amma ni haƙura, ni ce ya Allah, na yi tawassuli da son da nake wa manzon Allah, ma'aikinka da ka, ya Allah ka biya min buƙata akan wannan, na yafe wannan. Ku je ku gwada wannan ku gani. In aka taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka nuna ɓatancinka, ban zaton da iyayenmu wata jarida ta kawo, musamman yadda wasu wani abin, wallahi ka yafe ta. Amma da an ce ai boycotting ɗin wasu abin nan kwana biyu, sai mutum ya ce ai ba mu iyawa. Ai duniya abin nan yanzu jarida nawa gare mu? Ba mu san iyakarsu ba. Ga nan jaridu. To don haka ashe su wannan in ma dai ba wai kafuran amana ba ne, 'yan ƙasa ne da muke zaune da su. In akwai mutunci, in akwai abin nan sunan so-called freedom of abin nan, mutum ya faɗi abin expressing ɗin da ake cewa faɗi albarkacin bakin shi, ba shi ke nuna kuma ka zagi addinin wani ba. Mu ba mu zagi addinin su. Waɗanda suke claiming su ne abin da Annabi Isa, mu annabin mu ne, ba Allah ba ne. Amma dai mu ga aƙida ta addinin musulunci, duk wanda bai da daraja, Annabi Isa bai da daraja gare shi, ba ma musulmi ba ne. Mu haka muka ɗauka. To ashe kenan kun ga duk waɗannan kafuran amana ba za a yadda musu ba a ce wai suna da freedom of expression. Babu shiga addini ga musulunci a ce wai ka zagi addinin musulunci. Wasalisu, na uku, Allah ya zkuru dinal Islami, kada su ambaci addinin musulunci bi zammin, da wani zargi, lahu wala qadahin, haka nan suka shi ma addini gaba ɗai kada su soke shi. Wa rabi'u, na huɗu, Allah ya sibu muslimatan bi zinan wala bismi nikahin. Kada ko kusa su auri wata musulma a zaman su na kafuran amana, ko da ta yadda musu su auri wata musulma, saboda bai halatta kafiri ya auri musulma ba. Don haka ba a yadda su auri musulma ba. Kai ko da ɓatanci wannan na zina su yi ɓatanci da ita haramun ne. Ita in ta yi za a yi mata haddi, amma su ma ko da ba za a yi musu haddi ba, amma za a ladabtar da su. Ashe ya kamata musulminmu su zama suna da daraja. Wal khamisu, na biyar, Allah yaftinu musliman an dini, kada su fitinaci wani musulmi game da addinin shi, in terms of temptation na kawo wasu abubuwa daban-daban, fitina dai daban-daban. Wala ya ta'arradu li malihi wala dinihi, sannan kada su a fitinin mutum daɗa dukiyar shi ce, kila aje a yi mashi sata, ko a yi mashi wannan 419, ko a yi mashi abin nan, ko ga addinin shi. Idan kuka duba, ko da yaushe muna faɗa, wannan auren da aka yi na gamin gambiza a wannan ƙasa, mu musulmi mun fi cutuwa da shi. Amfanin da muka yi da wannan auren da aka yi, musulmi sun fi cutuwa fiye da amfanin da suka yi. Da a ce wannan ba a yi wannan haɗin gambiza ba, da Allah ɗaya san inda muka kai in terms of mutuncinmu, in terms of addininmu, da riƙe abin nan da economic aspect na rayuwarmu, tattalin arziki. Ko da wannan turawan suka zo, sun samu ƙasashen musulmi, garuruwan musulmi na wannan ƙasar suna da complete abin nan administration da suke tafiyar da abubuwansu. Economic system ɗinsu yana tafiya daidai. Muna tufafi, muna da tufafi, muna da sana'o'i daban-daban. Kaka da kakanni gado an sani, wannan unguwa makera ne, wannan unguwa runzawa ne, wannan unguwa maɗinka ne, haka dai. Ba su suka kawo mana. Maganar ci gaba na duniya, ko da turawa ko ba da turawa ba, dole a ci gaba. Abu ne Allah ya kawo ci gaba, wallahi ko da turawa ko ba da shi ba, dole a yi. Ƙasashen da ba su haɗa da turawa ba, turawa ba su mulke su ba, ba su ci gaba ba. To don haka ga Turkiya, ga ƙasashe da ba su ci gaba ba. Don haka kada mutum ko kusa ya ɗauka cewa wai haɗuwar mu da wannan, amma su haɗuwar yanzu idan ka ɗauka wannan fashi da makami da ake yi, fashi da makami da harkar yahu yahu ɗin nan da ake yi, ainihin ɗan musulmi jikan musulmi ina ya san waɗannan in ba da haɗa mu da aka yi da waɗannan ba? Ina haifaffen bafillatani da yake cikin daji ya san ya ɗauki bindiga ya riƙe ɗan uwan shi a matsayin ransom sai an biya shi kuɗi? Ina suka koya? Don haka sannan mutunci da zama mutane, ko kafin turawa su zo muna da wannan. Mu duba konan baya-baya, ba har Sheikh Usman ya kawo musulunci ba, amma konan shekara 200 da yan kai da suka wuce, lokacin daular Usman dan Fodiyo, mu je mu karanta irin yadda administration yake tafiya, yadda mulki yake tafiya, babu matsala. Daga nan har Bidda, tun daga Sokoto har Bidda, har abin da ya kai cikin Kwara, har abin da ya kai cikin Nijar, har abin da ya kai wasu sasanni na gefen Maiduguri, duka they are answerable to gwamnati ɗaya. To wannan shekara 200 da yan kai. Don haka ashe ci baya da ya sami mu sai da muka haɗu da wa'annan. To don haka ashe duk wannan abubuwan zaman ku da kafuran amana, kada ko kusa su fitinace ku ga addinin ku da dukiyar ku, kada su yi muku sace-sace. Wanda duk abubuwa na sace-sace da rashin imani ba a san su ba da. Wasadisu, na shida, annahu la yu'inu ahlal harbi wa la yuwaddu aghniya'ahum. Sannan kada su taimaki wasu maƙiyan musulmi cikin yarjejeniya ta biyan jizyarku, kada ku taimaki wasu su yaƙe mu. Kun gani abin da mutanen Khaibar suka yi, sun saba alƙawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da su. Treaty of Madina da aka yi, Charter of Madina, yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi da Annabi da Yahudawa. Kada ba mu yaƙa ku, sannan ba za mu taimaki wasu su yaƙe ku ba, kuma ba ku yaƙan mu, sannan kuma ba za ku taimaki wasu su yaƙe mu ba. Wannan shi ne. To don haka kada su taimaki wasu da ake yaƙi da su, sannan kada su yi abin nan soyayya da masoyan abin ga masu kuɗinsu su taimaka musu domin su yaƙe mu. Ashe.
Kenan ko da baka yaƙan mutum, indirect ka taimaka ma maƙiyin shi, ka taimaka mashi shi yaƙi ne. Bai eh?
Dukansu za su haɗu su kare Madina.
Yes. Za su kare Madina saboda ƙasa ɗaya ce, kamar yanzu zaman da ake ciki. Ƙasa da ake cewa duk ƙasa guda ce, lallai eh haka ne. Duka za a taru abubuwa na a kare ƙasa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi treaty da su, ya yi yarjejeniya da su, amma suka saba alƙawari irin ɗabi'a ta Yahudawa da Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. To waɗannan fahadihi sitta, malai ce waɗannan guda shidda huququn multazima, haƙoƙi ne waɗanda suka lizimce su. Fatalzamuhum bi ghairi shartin, ta lizimce su. Kun gane ko? Da an yi an biya kuɗi ko an rubuta ko ba a rubuta ba, wannan suna nan aje. Kamar da muka yi bayani. Wa inna ma tushtaratu ish'aran lahum, amma ana iya rubuta ta domin a tunatar da su. Kun gane? Yanzu da muka ce wajen aure yanzu ana tunatar da ango da ci da shayarwa da karantarsuwa da biyan buƙata. Ai ko ba a faɗe su ba ka sani. Amma don a ƙara tunatar da kai. Wata aƙidan da ƙarfafawa li taghlidil ahadi alaihim, don ƙarfafar da girgiza da kambama abin da ya shafi alƙawarin da yake tsakaninmu da su. Wa yakunu irtikabuha ba'da sharɗi naqdan lil ahdi. In ɗaya daga cikin waɗannan suka yi breaching, suka yanke ba su yi ba, to ana considering, ana lura, ana iya waton lura da cewa sun saba alƙawari, alƙawarin da aka yi da su na yarjejeniya sun saba. Don haka da za a samu sun biya jizya, amma an ka samu wani yana zagin musulunci, yana rubuce-rubuce, yana suka ga musulunci, shikenan ya saba alƙawari. Ba sai ka zauna zaman da ka yi a ƙasa, kayan da za ka saida spare parts ko kayan pharmacy da za ka saida, ka je ka saida, amma bai da alaƙa da sai ka zagi addinin mu. Ka zo ka yi business ɗinka, amma ban da taɓa addini. Yana taɓawa to wannan an canza, ya saba alƙawari. Ku duba sulhul abin nan da aka yi da Khaibar. Me ya faru? Bayan wancan na wannan matar da ai mace ce ta zo, ba na Khaibar ba, kula Ƙaiƙayi ko? Mace ce ta zo wajen Bayahude kasuwa, ta tsugunna haka tana ciniki da shi, tana sayan kayan ƙira da suke saidawa. Da yake malalaci, sai zanin ta, hankalinta ya ɗauki da kayan da take saye, sai ya ɗaure zanen da dutse. Tana tashi bata lura ba, sai tsiraicinta ya bayyana. Sai ta yi ihu akan wannan aka yaƙe su. Amma mu yanzu muna da wannan daraja? Ba mu da ita. A wannan ƙasar ba mu da wannan daraja. Za ka ga mutum zai so ya zazzagi abin nan, musulmin ma za su taimaka mashi. Abubuwan da irin cin kashin da suke muna a gidajenmu, a ƙwarya, in badala kuke da ita a cikin badalarku, wanda mu ba mu isa can mu yi musu ba. Akwai wani wanda ke gaya min, mutumin Gombe ne. Yaron shi da aka sace cikin sace-sacen nan da yake yau za mu yi magana akan insha Allah. Sace-sacen nan da suke muna na yara. Da ya je Anambra wajen da ya samu information through da security da mi da taimakon Allah da sauransu. Ya samu wani wanda ya zan ɗan ƙasa a can haifaffen can ne, shi ma ya zama irinsu amma musulmi ne. Akwai unguwannin da specifically musulmi bai isa ya shiga ba, wallahi kana shiga ka zama nama, kamar irin Jos yanzu. Sai da ya shiga kasuwa an ka sawo, ya siyo kayan shiririta, an ka sa wannan cowboy ɗin nan ya shi mai zama wani ƙaramin ɗan iska. Sannan aka shiga da shi, a shiga nan, a shiga nan, ya kai har inda aka sace yarinyar shi. Bayan ya tabbatar da ga gidan da take, sannan ya faɗa ma 'Yan sanda ko kuma abin ga security personnel aka zo aka abin nan nasu bakin office na aka ɗauko yarinyar shi. Wai a ƙasar ka sunan wai ƙasa ɗaya ce. Akwai inda baka isa ka shiga bai kana shiga ka zama nama. Kuma a ƙasa ɗaya suna yi mana satar yara. Sai ka bincika mu kuma a garuruwanmu irin yadda manya-manyanmu da sarakunanmu suke romancing ɗinsu. Zai gani kafuri kai da kake komi kuɗinka komi muƙaminka baka isa ka je fada wani basarake ka harɗe ƙafafu ba. Ka isa? Baka isa ba. Amma su sai ka gani a abokin shi ne, wai abokin shi. Kamar su ke muna wani favour. Su ke muna wani favour. Duk mai zuwa abin zai ga abin ban mamaki masarautunmu da wanda ko whether you like it or not, masarautunmu suna da alaƙa da addini. Ka gani sun zo sun walakanta masarautun. Yadda za ka shiga ka mutunta abin nan, su ba za su shiga ba. Za ka gani ya zo kai komi kuɗinka za ka duka kana abin nan. Ba wai na ce daidai ba ne, amma darajar da kake ba su ba za su ba da ta. Mun gani? Don haka wannan abubuwan irin darajar da musulunci yake ƙoƙarin ya samar ma musulmi, ana son musulmi ya zama yana da izza. Wata rana na faɗi wannan kalma a nan wani bai fahimce ta ba. Ya an ka ce izza, ƙila bai fahimci larabci ko kuma bai fahimci Hausar da nake magana ba. Izza ba ana nihin akwai bambancin izza da takabburanci. Izza ji da martaba ka martaba ta addini. Musulunci bai yadda ka walakanta kanka ba a tattaka ka ba. Sayyidina Umar yake cewa kada ka yadda ka zama too low, too abin ga loose haka, mutane sai su tattaka ka. Sannan kada ka zama very hard kana mai abin nan su kuma a karya ka. Yanzu sai dai ya zama soft, amma softness ɗinka kada ya zama kuma na walaƙanci. Don haka musulunci bai yarda da ka walakanta kanka ba. Ana son ka zama kana da izza ta kanka. Allah ya samu dace. To mun ji wannan. To wa ammal mustahabbu, wanda aka so gare su fasittatun guda shida ne. Fasittatu ashiya, abubuwa guda shida ne. Ahaduha, na farkon su tagayyuru hay'atihim, canza hai'o'insu, yanayin shiga su ba wajibi ba ne. Bilufsil giyari wa shaddi zinari, da canza kaya. Mun gane ko? Da wata alama azzinar tuwahi ne wanda ake sa haka na alama suna da ja, wanda domin a bambanta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kada su shiga ya zama su yi deceiving ɗin musulmi. Mu muke da izza don ƙasar mu kuke. Amma ba a ce wajibi ba ne, amma in so samu ne ya zan kuna da ta shiga ta musamman wadda da an san an gan ku an san ku. Amma yanzu fa, yanzu wannan kayan da kuke gani, yanzu da wanda ke ba musulmi ba da wanda ke musulmi, yanzu kowa a ƙarshe za su ce ai is a culture, tuwahi ne na abin nan. Da musulmi kawai kake ganin abin nan. To yanzu fa saboda babu wannan bambanci sai ya zama wata rana ma in baka zama careful ba za ka tona asirin musuluncinka gaban wani da hula ɗin da ƙila ma ya ka sata. Kafiri sai ya tafi yadda kake zuwa wajen mai wanki ka kai a wanke maka hula. Kun gane wannan zanna suke ce mata ko? Ka je a wanke maka shi ma a wanke mashi. Da ba su iya sawa ba, da in ma sun sa iyaka su sa babban riga sai ka ga mutum dai kamar gashi nan dai ga abin nan. Yanzu sun iya. An ce wani yana da wani oga bai duk zaman shi da shi bai san saboda kayan musulmi yake sa bai san arne ba ne. To da yake yana mashi biyayya ƙwarai, duk ya ba shi kuɗi, ya ba shi kuɗi sai ya kai ya yi saving. Sai can da kuɗi suka yawa sai ya ce, "Oga, kuɗin nan da kake bani kaɗan kaɗan na tara su har na biya kujerar hajji." Ya ce, "To da kyau da kyau wani. Kuma in je can zai maka addu'a Allah shi aza ka akan wannan arnin maƙiyanka." Shi bai san Ganewa in su samu ne an fi son haka, saboda a shi al'amari na addini akwai sirri na addini. Kowa na da sirrin shi. Sirri ba wani abu ne wanda zaka cuci wani ba. Sirri ko tsakanin uwa da 'ya'yanta akwai sirrin da take yi da wani ba ta yi da wani. Akwai sirrin da kake yi da wata mata baka abin ko da mata kowace da matsayinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban shi duk ya yarda da su. Ka duba Sayyidina Abubakar fa, ku duba Sayyidina Umar, ku duba Sayyidina Usman, ku duba Sayyidina Ali. Amma akwai sirrin da annabi bai gaya musu. Dan shi ne aka ce ma Huzaifa sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake da sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka ce idan mutum ya mutu kan ganin Huzaifa ya mashi sallah, to ka tabbatar da ba munafikin Allah ba. Kowa certification da authentication yake nema na Sayyidina Huzaifa. To ashe akwai sirri na musulunci. Don shi ne jama'a, dan wani kuna tare wani ce da Allah wane a ku dan yi muna ku excuse din mu za mu dan fita, kada ka ji haushi. Sirri musulunci ya yarda da shi. Abinda in ma yake da musulunci ya hana shi ne kuna ku uku ku yi excusing ɗin mutum ɗaya ku ce za ku yi sirri. Wannan a rayuwa ba zai ji daɗi ba, wannan haramun ne. Amma nan kun kai ku 10 ko ku huɗu ko ku biyar, sai ku excusing ɗin saura, sai ku abin nan, ba ku ce su tashi ba. Su kuma a nan su suke da abin nan, su suke daraja. Ba su tashi ba, ku ku tashi ko kun je ladabi na musulunci ko? In kuna son ku je ku yi sirri, ba waɗanda kuke za ku ce su yi excusing ɗinku ba, ku za ku bar wurin ku, ku tafi ku ba su. A kula da wannan, don sau da yawa ake cewa ana excusing ɗinmu. Amma wani zai iya cewa to in ofis ne fa, in a ofis ɗinka ne aka zo aka abin nan, duk da ofis ɗinka ne, in dai waɗannan tare aka haɗu bai cikin mutuntawa da darajantawa, sai ka tashi ku abin nan, shi ma zai ji ka respecting ɗin shi. Kuma tun ba yau ba za mu ga manyan-manyan mutane da sarakuna da manyan malamai. Na san malamanmu na zaure da daɗewa a cikin makaranta suna da wani ɗan ɗaki wanda suke sirranta da an zo ba fa ɗaliban suka cewa duka mu tashi ba. In mutum ya zo sai malami ya ɗan nemi excuse ɗin ko ya ce zai ɗan gana da wani. Shikenan normal, ba wanda ke jin komai. Wannan ita ce ladabi, shine ƙa'ida etiquette na musulunci. Allah ya sa mu dace. Wasani na biyu, Allah ya gulu alal muslimina, Allah ya alu alal muslimina fil aghniya wa yakunu in lam yanqusu musawina lahum. Haka nan ga gine-gine, kada dan suna da gidaje, suna da kuɗi, sun zo sun kasura, sun yi kuɗi a ƙasashen abin nan, sai su kama tayin abin nan gidaje sky ina ake ce musu, suna wuce gidajen musulmi suna abin nan nasu. A ƙasashen musulmi kuke, ku zama humble. Mala ce in dai alal aƙalla su yi gidaje irin na kowa na mutane, amma ba su kama yin gidaje ba. Yanzu kai a matsayinka na musulmi suna biyan jizya saboda sun yi exploitation ɗinku, sun ƙwaci kuɗinku, su kama tahiya suna abin nan naku, suna yin gidaje wanda suka wuce gidajenku da tsawo da da sauransu. Wannan duk izza ce ake neman mu musulmi. Dan shi ne duk wanda suka zo ƙasarku, kuɗi yana cikin abubuwan da ke samun mutum daraja. Ba ce kowa kowa yadda Allah ya tsara mashi ba, ya tsara mashi, amma kada ku zo kuna wuce gidajensu da abin nan kuna walakanta su. Har gobe ku sani cewa garuruwansu ne. Dan in ba a yi haka a hankali a hankali za su dawo har su kore ku. Abin da yake faruwa yanzu a garuruwanmu, in ka duba da yawa gine-gine, manya-manyan gine-gine nasu ne. Nan ma misali da ake cewa birnin tarayya na suwaye, ainihin na musulmi ne.
Amma yanzu masu faɗa, masu statistics sun ce 75% nasu ne. Da cewa akwai sakacinmu, don shi ne muka zamo bayi, ba mu da 'yanci. 'Yan gidajen da muke da su yanzu, da mutum kila ko da wani minista ya zo ya ba da 'yan gidaje, mutanenmu babu haƙuri, sai mutum ya ce ya saida, yana saidawa sai ta yi abin nan, bai da hanyar kuɗi fa, sai wai ta ya ƙara aure da filin da ya saida ba, ko ya ritaya. Wani lokacin da income ɗinka ya ragu, da ƙarfinka ya ragu. Ku yi mai haƙuri jama'a, gaskiya ce nika faɗa muku. Wai sannan mutum zai abin nan. Har wata al'ada akwai wai ta ritaya. Lifetime earning ɗin shi zai ɗauka shi abin nan. To dai shi ne da an ba da gina, mahi yawa waɗanda ake ba ministocin ba ba da ba su yi ba, sun saida. Dan shi ne da ka zo duk gida yanzu ka duba duk wannan manya-manyan unguwanni da mi da sauransu, duk na mutanenmu ne. Amma saboda haƙuri da rashin kishi da rashin sanin ya kamata da rashin hangen nesa ya sa duk yanzu a ko'ina. Wata ke gaya min cewa ai abin nan duk Abuja abin nan waɗanda ba musulmi ba sun fi yawa. Ce to gaskiya ga haƙiƙani waɗanda dai suka fi zama more influential a ko'ina. In ka shiga kasuwa yanzu, in ka shiga wasu market ɗin nan, duk su ne. Saboda shagunan mu waɗanda an ka ba shaguna, first appointees ɗin da aka abin allottees ɗin da aka bi sun saida, sun kashe su, sun tafi Dubai wasu. Kun ji wani ba ƙauye wai sai da shago ya je Dubai. Wani kuma ya sai da gidan shi, ya gida fa, ya sayi Camry sabuwa. Shekara 2, 4 ta buge, shi kuma wancan yana cika abin. In ka zo ma abin nan wurare wajen kasuwanci a kowace ka je wace iri market duk za ka gani. Don rashin kishin mu da rashin tunanin mu. To ashe musulunci dan kada su yi dominating ɗinmu ya hana wannan. Wasalisu na uku, Allah yusmi'uhum aswata nawaqisihim wala tilawata kutubihim wala qawlihim fi Uzairi wal Masih. Sannan kada a koda yaushe su kama damun mutane da ƙararrawarsu. Yanzu dai akwai makwabci na da kaji ya buga ƙararrawa ƙarfe 6 ne. Tara muna sallar asuba shi ma shina buga ƙararrawar shi. Dan ka san abin wa gasa ne. Akwai masu busa ƙaho. To in suna ƙasashen musulmi ba a hana su yi addinin su ba, amma kada su zama nuisance, abin damuwa ga al'umma. Ku zo ku yi addinin ku, amma kada ya zama yau addinin su ya zama nuisance gare mu. Wannan abubuwan da ya kamata kenan. Wal khamis, na biyar, an yukhfu dafna mautahum wala yujahiru bi nadabin alaihim wala niyaha. Haka nan idan aka musu mutuwa kada su zo su kama ta abin nan na bukukunan su a cikin garuruwan musulmi, su je su rufe abin nan nasu. Amma duk wannan al'adun domin me? Saboda waɗanda ke tasowa kada su koya. Saboda ita yau da gobe bata bar komai ba, mutum to yana ganin abin nan har ya fara ganin ba komai ba ne. Wasadisu, na shida, an yumna min rukubil khayli ina
Ba mu tsallake Rabi'u na. Mun tsallake
Oke, na huɗu. To wa rabi'u, na huɗu, Allah yujahiruhum bi shurbi khumurihim. Kada su bayyana da shaye-shayen giyansu. Ku je su je can su sha giya da burkutu da Hennessy da Gulder, duk za su sha su sha. Kun gane ko? Amma kada su zo publicly su kama abin nan. Wallahi jama'a, zaman mu da wannan ya cutar da mu. Yanzu in ka ɗauka duk park park ɗin nan, yanzu ka je duk cikin wannan Wuse ɗin nan. Zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, zone 6, zone 7. Duk park ɗin na mahi yawa sun yi dominating ɗinsu. Maimakon abin nan yanzu duka an yi turning ɗinsu zuwa mashaya. Allah ya kawo serious minister wanda zai ƙwace su ya ce a maida su da ainihin abin nan nasu. The worst part of wannan park park ɗin nan, wasu su kuma an maida su coci. Coci dai.
Coci, wasu mashaya, wasu coci. Duk ka je cikin waɗannan wuraren da aka abin nan. Wanda wannan an yi shi alal aƙalla for public use, ba wasu ɗan ɗaiɗaiku ba, ba wai wajen park ba a yi shi don shaye-shaye ba ya koma kawai ɓangaren mashaya. Duk mai shaye-shaye akwai club can da aka tsaida musu. Kuma ba a yi shi don coci ba, wurin ibada daban yake. Don haka jama'a, wala muna da aiki, kuma sakacinmu ne, sakacinmu ne. Yanzu duk waɗanda mutum nawa, minista nawa muka yi waɗanda su suke da wannan damar? Ministocin Abuja. Waɗanda suke development control da wani iri, mutum nawa suke nan? Sun yi ƙoƙarin mai da wannan wuraren na yadda ainihin saboda wannan aiki aka yi su. Duka kaje, in ka je da abin nan wai da ake cewa shaƙatawa, duk wani mai mutunci, mai yawan park park. Wallahi ko jiya na je park, amma ni kasa zama don ba daraja ta ba ne wani ya zo ce, amma ba kai ne ka gani a Sunna TV ba. Yes, ai bai halatta, akwai wuraren da bai kamata a ganka ba. Ina ji ina gani dole ni bar wannan abin nan. To ka gani. To don haka jama'a, ya kamata duka mutum duk wanda ya samu dama, duk wanda ya samu dama shi amfani da ita. Ni dai wasiyar da nake wa masu mulki, in sun zo su yi tsaye su ga lalle wannan wuraren da an ka mai suwa mashaya da coci-coci, a mai da su da ainihin purpose ɗinsu da aka saka musu. Waɗanda za a ba leasing su tabbatar da park ɗin nan ne da aka ce za a yi, wanda kowa gwargwado zai iya zuwa ya abin da ya kamata. To wasadisu an yumna'u min rukubil khayli inaqan wa hijjanan wa la yumna'u min rukubil bighali wal hamir. Wa hadhihi sittatu mustahabba la talzamu bi aqdi zimma hatta tushtarata fa tasiru bi sharti multazama wa la yakunu irtikabuha ba'da sharti naqdan li ahadihim. Yace na biyar, kada, ba dole ba ne, amma in so samu ne ko hanyar misali hawan manya-manyan ingarmar dawaki na isa da faɗa, in gwamnati tana so tana iya hana su, saboda kada psychologically waɗanda musulmi a ji musu ƙasƙanci, har wasu masu raunin imani su fara jin cewa a kamar fa musulunci na shi ya taƙaita mu, shi ya ce kada a ci riba, to ga sunan su suna cin riba, ga sunan sun yi kuɗi sun abin nan. To duk wannan za a duba siyasa. To nan ya kawo manya-manyan dawaki, amma in ƙananan dabbobi ne irin su jakkai da kowa ba a nasu. Amma dai wannan ba doka ba ce, amma in shugaba ya ga cewa irin wannan yana iya jawo ma mutane ƙasƙanci, musulmi ƙasƙanci, sai a hana su suma. Kun gane ko? Saboda ƙasashen musulmi suke. To duk waɗannan guda shidda da a ce sun yi su, Malam ya ce ba su da laifi, sai in an sa sharaɗi a ce ban da kaza, ban da kaza. Mun gane ko jama'a ko? To ina ganin sauran minti nawa a yi kiran sallah? To shi kenan, sai mu dakata a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah shi a cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Akwai abubuwa kusan basussuka uku da na ce sai wani sati, amma dai har wa yau zan takaita su saboda lokaci ya riga ya yi. Na ɗaya, maganar da muka yi faɗa muka ƙara nanatawa ta cewa maganar abin gan registration na INEC da ake yi, har yanzu muna nan muna neman waɗanda za su yi. Mun samu wani bawan Allah wanda ya yi donating ɗin abin nan ɗaukar nauyi na rijista ta Annur. Don haka muna kira ga wasu domin su ma su ba da tasu gudunmuwa na wannan voters card ɗin da ake rijista, mu ga cewa mutanenmu sun yi. Babu alaƙar wannan registration kamar da muka sha faɗa da wata jam'iyya ta siyasa. In ka je ka yi voters card ɗinka, ka tai duk wanda kake son ka jefa ma, ka jefa ma. Amma dai kai ka sani cewa dai Allah zai tambaye ka.
Gane ko? Ba za mu ce maka da, amma dai yanzu kana da ita domin ɗaukar haƙƙinka. Don haka har yanzu ƙofa buɗe take ga waɗanda za su iya yi. Kuma muna ƙara jinjina mutanen suna ba mu goyon baya ƙwarai da cewa ba abin ga bai yi taking off ba, amma dai muna magana da su kuma yan wasu daga cikin mutanen INEC ɗin, fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shi ake so, duk inda ka samu kanka ya zama wata kafa ce kake rufe ma addininka. Na biyu, abin da ya shafi sace-sace da ake yi yanzu ya sake dawowa, sace-sacen yare da ake yi, kuma ana ɗauka su ana kai su kudancin ƙasar nan, musamman abin da ya shafi Anambra ta yi ƙaurin suna ƙwarai. Duk yaren da ake sata yanzu, yaren da ake sata daga wannan satellite towns har cikin garin nan mahi yawa. Ko kwanan baya an kama wasu cikin mota nan Jabi, nan Jabi, abin nan sun kama yara. Da Allah taimaki wannan ana kama shi sai ya aje wasu nan duk a tashoshi. Bayan kwana 2 kawai sai aka ga yariyar shi ko yaro ne an zo za a safarar da shi. To kaga na farko ina kira ga iyaye, musamman mata, a kula, a kula da fitar yara da shige da ficensu. Ɗazu na je wata kasuwa nan so wasu kaya nan cikin, in faɗa ma don masu ita su sani, wannan Utako Village. Ni ga wani yaro ɗan dugu-dugu ƙarami. Na je wannan shagon, gashi da baki kamar ɗan shekara 70. Kuma yaron fa bai wuce shekara, insha Allah yaron ya kai shi shekara 4, amma in ka ji bakin shi zaƙai-zaƙai. Ina zuwa nan ne sai abin da sai na tafi wani shago kuma da nisa fa daga wannan shago, sai gashi ya zo, kuma duk an san shi. Ta haife shi ta bar shi nan cikin kasuwa da shege da mai uba, duk kowa ya gane shi ana amai sai abin dariya, dan musulmi. Yanzu sai an wani ya sai da shi 300,000, ta zo ta kama koke-koke. To ya wuce 300,000? Wallahi bai wuce 300,000 wanda suka sai da yara. Kun gani? Don haka ina kira ga iyaye, wallahi duk wanda an ka saci yaron shi, kwamma ya mutu da a sace shi. Saboda wannan trauma ɗin ba duk aka saci yaronka ko ya ɓata har ka mutu, wannan trauma ɗin tana cikinka. Amma in yaro mutu shikenan, ka bar ma Allah, Allah ya baka shi kuma ya karɓe ka. Amma wannan trauma ta baka san inda yaronka yake, shin wani hali yake ciki, ko kuma nan da shekara 20 masu zuwa shine za a training ya zo ya harbe ka kai uban don bai san ka ba. Don haka mata ku kula. Babban al'amari, gwamnati ta sa hannu akan wannan. Wannan agency da aka ba abin nan NARIP ko sunanta ko NAPTIP, su kula da nauyin da aka Allah aza musu. Naji an ce musulma ce take riƙe da wurin. Ga abubuwan da ake criminal abin nan aiki da ake yi a wannan ƙasar, suna can suna ta wani aiki daban. Duk wanda aka kama, bai kamata a ce wai an kama su bayan watanni kuma an sake su. Yanzu akwai wani case da ke faruwa a Kaduna, an kama wata da abin nan, a ƙarshe ta bi da irin yadda kotu kotun mu suka lalace, yanzu tana nan an ce wai sana'a ce, wai ana son a Islamic ɗinta da mi, an je CAC ami da sauransu. Wani da kamin wannan magana yana son ya haɗa shi da Nasiru El-Rufa'i domin shi shiga wannan matsala. Saboda 'yan Kaduna ne ake sacewa daga Zaria, daga ina mi da sauransu. Kuma fa tana nan fa a ƙasar mu fa, tana nan fa a Kaduna fa. Tana nan, case ɗin yana nan fa a NAPTIP, an kai da ko ina. To gwamnati ta yi abin da ya kamata. Yanzu haka akwai team ɗina da muke aiki da su, sun rubuta takarda. Yanzu muna so mu ganta, akwai takarda da muka rubuta za mu kai mata domin mu ganta mu zauna da ita. Wannan ba magana ce ta ɓoye ba. Sannan da duk wani mai alaƙa da abin nan trafficking na yara da ake yi, sun mayar da yara abin nan. Wallahi wannan waya ɗin iPhone ɗin nan sabuwa da ake, nawa iPhone take wannan wanda ake 1 million. To yaren na wallahi ba su kai 1 million. Kaga iPhone ta yaron ki da ke wata 9. Yau gobe ciwo gobe lafiya, ga iPhone ta fi shi. To don haka muna kira gare su, in akwai wanda zai taimaka mu domin mu ga wannan matar, ko in mata ce ko dai duk wanda a head na wannan NAPTIP, muna da takarda wadda za mu kai mata mu ƙaddamar mata kokenmu a matsayin mu na al'umma musulmi da duk wata ƙungiya da take da alaƙa da wannan. A ci gaba da addu'a. Wannan ƙasar abubuwan da matsalolinmu daban-daban ga sunan sun baka san in ka shiga wannan waɗai ne cikin matsaloli ƙila 100 da muke da su. Matsalar almajirai, matsalar me? Allah shi muna maganin wannan abu. To don haka muna kira duk wanda zai ba da tashi gudunmawa, ba wani abu ba ne. In ka santa ba wani abu ne na tashin hankali ba, kai ma kana da commission. Kun gane ko? Da mahiyawan ma'aikatan gwamnati matsorata ne. Ni ma ma'aikacin gwamnati nake. Amma matsala abin nan, wallahi yanzu kana son in ma appointment da shugaban jami'an mu ƙauna, wallahi zan yi ma hanyar da zaka abin nan dan ban jin komi. Amma ni sai ga yana ta kauce-kauce, kuma kauce-kaucen banza. Shi wannan da haka jin tsoro, saura shekara 3 ya ritaya. Saura shekara 3 ya ritaya. Ka zo kana jin tsoron shi, mutum ɗan uwanka. Don haka muna neman duk wanda zai taimaka muna, akwai team da muka haɗa wanda za mu yi wannan aikin. Kuma muna son wannan unguwanni satellite towns ɗin nan duka mu je domin wayar da kansu. Masallatayen su da mi da sauransu, abubuwan da ake ciki ana sata yara. Don haka Allah ya sa mu dace. Ina ganin ya kamata mu dakata. Ina na faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi, kuskure Allah ya sa mu cikin. Wa alaikum salam. Na'am. Eh? An sace wani? Eh, to shekaran jiya. Ai in kana biyan social media za ka yi ta ganin su zabban tausayi. Wallahi zabban tausayi. An sace yarinya abin nan. Suna nan fa. Akwai waɗanda suke cin su kamar da kasan za ka so kaza a yi maka farfesu. Su jiran ɗaya suka yi supply ɗinsu daga arewa su tai su a yi musu ƙwalƙwabo. Ana musu ƙwalƙwabo da duk inda gashi yake ga jikinsu kawai a yanke su a dahe su. Akwai wanda aje su ne za a yi aiki suke musu. Ga su nan dai. Wannan Anambarar da kuke gani ta yi suna a garin Anambra, ina faɗa wani zai ce security, security me nake tsoro. Ta yi suna wajen satar karɓar yara. Yanzu ku duba abin da ya faru. Sarkin Kano fa lokacin wannan Yunusa da wata tan musulunta ya aure ta. Auren ta haihuwa ba kidnapping ɗinta ya ba. Aure fa wanda abin nan, amma ka duba kamar duniyar nan ta tashi. Da ya ji wuta sai gashi shi officially and formally ya miƙa ta. Amma mu ga yaran an sata daga Kano, daga Gombe. Malam ba ku san su ba? Iyayen wanda aka sa abin nan daga Gombe. Gomomi. Daga Gombe da Kano yaran da aka sata sun fi yaro 50. Har yanzu wasu suna can ga hannunsu. Kuma ba a sani ba, an san inda suke. Wajen dai wai a zauna lafiya. Zai wani irin zaman lafiya? Yaro ka haife shi. Yaro ka haife shi, a yi goyon cikin shi. Sannan wasu abin da wai a ce wai a zauna lafiya. Yanzu dai Yunusa ya zauna sabin ha, yanzu yana can gidan yari fa. Yunusa kuma balagagga ce fa aura. Balagagga ce wadda ta kai shekarun babu wanda ke tilasta ta. Amma yanzu an kai shi gidan yari kuma babu wanda zai ce komi. Amma mu ga yaranmu suna sacewa kuma babu wanda zai ce komi. Allah ya sa mu dace. Don haka mu taimaka musu da addu'a. Mu ma namu Allah ya tsare mu. Eh, Allah ya sa mu dace. Ina ne ya kamata mu dakata ko? Ko akwai ƙarin bayani? To, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.